من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Amma ba'd, yan uwa masu kallon mu da sauraren mu a wannan kafa mai albarka a faɗin jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan wannan, kamar yadda masu bibiya ta a kafafe daban-daban, sunana Hassan Idris Gusau, tsohon babban darakta a hukumar adana bayanan taswirar jihar Zamfara, wato ZAGIS, kuma ɗaya a yanzu ɗaya daga cikin jagororin tafiyar His Excellency Dr. Aminu Sanin Jaji, ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar APC a jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya, kuma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Ƙaura Birnin Magaji a majalisar wakilai ta tarayya, kuma chairman House Committee na Ecological Funds yanzu haka. Babban dalilin da yasa ni ce ya kamata in ɗan yi wannan takaitaccen bayani shine, na farko dai in miƙa kyakkyawar godiyarmu ga jagoran wannan tafiya tamu ta Jajiya da kuma jinjina gare shi, wato His Excellency Dr. Aminu Sani Jaji, akan ayyukan da yake na alkhairai a gurare daban-daban, ba a wurin da yake wakilta ba kawai Ƙaura Birnin Magaji, but faɗin jihar Zamfara da arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya yawaita mana irin su, kuma Allah ya ƙarfafe shi, Allah ya ƙarfafe ire-iren su. Abu na biyu, wajibi ne mu yi godiya, mu yi jinjina ga jagororin tafiyar wannan Jajiya ɗin, musamman shugaban jam'iyyar mu, Honorable Ishaka Ajiyan Anka Dattijo, da kuma dukkanin muƙarrabansa at State Working Committee. Bayan wannan kuma muna amfani da wannan dama mu yi jinjina ga shugaban Jaji Steering Committee na jiha, wato Honorable Aliyu Abubakar MC, da sakatarensa da dukkanin muƙarrabansa a cikin wannan tafiya. Ba zan manta da shugaban ƙungiyar Jaji Joint Committee ba, Honorable Rawaya, da dukkanin muƙarrabansa, musamman sakatarensa, amini na kuma aboki, Honorable Nasiru Yari Anka, da dukkanin jagorori dai na wannan tafiya ta Jajiya. Muna roƙon Allah ya taimake mu kuma ya ba mu nasara kuma ya ba mu wannan abu da muke nema na kujerar gwamna a shekara ta 2027. Bayan wannan, masu kallonmu da sauraronmu, babban makasudi dai shine jiya na yi rubutu a social media, musamman a feji na na Facebook ma wanda aka fi sani da Hassan Idris Gusau. Na ba da sanarwar wata ƙungiya da muka ƙirƙiro, wadda mun daɗe da ƙirƙiro ta. Iyaka mun tsayi mun zanna ne muna tsare-tsare na yadda za mu hitar da leadership na state structure da local government. Bayan lengthy and extensive discussions da muka yi da shi kai ne His Excellency Dr. Aminu Sanin Jaji da shi Honorable Ishaka Ajiyan Anka da Honorable Aliyu Abubakar MC da dukkanin stakeholders da ya kamata mu tattauna da su, sai muka ga bayan mun gama tattaunawa an samu necessary arrangement da fahimtar juna, sai nika ga ya kamata a hitar da wannan tafiya jiya, wadda na fitar da ita jiya, jiya Asabar kenan, a 26 ga watan huɗu na shekara ta 2025. Bayan fitar da wannan sanarwa, mutane da yawa sun yi text messages a email, a WhatsApp, a Facebook, wasu ma har a email sun tura, sun nuna willingness ɗinsu da expressing interest na suna da sha'awa su shigo wannan tafiya. Wasu ma ba sa tafiyar Jajiya ga baki ɗaya, akan irin yadda suka ga muka ɗauko tafiyar, muna tafiya gadan-gadan, yasa suka yi developing interest domin yin wannan tafiya. So abinda nake son in sanar da al'umma, na farko dai ita wannan ƙungiya Mun raɗa mata suna Jaji Project Promoters. A dunkule mun kira ta da JAF, Jaji Project Promoters. Wannan ƙungiya ba wai ƙungiya ba ce, ko wannan tafiya ba tafiya ba ce ta social media kawai. Ba mu ce ba za mu yi mu'amala da social media ba, wanda yanzu duniyar da muke ciki, social media tana covering a very large space wanda ake ƙoƙarin isar da saƙo. But honestly speaking, ita wannan tafiya mun ƙirƙiro ta ne domin mu ta yi physical propagations kuma physical public. Mun dogara ga wani shi zai ba His Excellency Dr. Aminu Sanin Jaji. Ko yaushe bawa in yana nema, ya nema a wurin Allah, domin Allah shi ke bayarwa. So don haka mun yi believing kuma muna da optimism na cewa da izinin Allah, Allah zai bamu, saboda niyyar mu kyakkyawa ce. Babu wanda muke ƙoƙarin mu cutar ko mu aibanta in ba mu ga jihar Zamfara ta ci gaba ba. Abu na gaba akan ita leadership na wannan tafiya, kamar yadda na ce, ko a state structure da muka yi, a matsayina na state chairman, za mu ƙara dibawa, mu ƙara zaƙulo mutane domin mu dai tafi tare, domin ita wannan tafiya ba wai ta mutum ɗaya ba ce ko biyu ko uku, tafiya ce ta duk wani wanda ke kishin jihar Zamfara kuma yana da sha'awa akan tafiyar His Excellency Dr. Aminu Sanin Jaji. Bayan wannan, akwai local government coordinators, wanda zan yi amfani da wannan dama in sanar da dukkanin local government coordinator na Jaji Steering Committee, da izinin Allah za mu neme su, za mu gaya za a yi mu haɗa hannu da su mu hitar da local government structures. Duk da yake muna da namu da muka yi itemizing, amma za mu ɗan yan canje-canje, mu ga mun yi marrying daga wasu amintattun mutane da suke gani a suna cikin tafiyar su a 14 local government. Da izinin Allah za mu yi co-opting wasu mutane a ciki domin mu tabbatar da an samu mutane mafi nagarta, mafi dacewa a cikin wannan tafiya. Don haka duk wanda yake da interest a cikin wannan tafiyar, da izinin Allah yana ciki, kuma mun sanya shi tsundundun, kuma za mu ma ci gaba da neman waɗanda ba su shigo ba domin su shigo domin samun nasara. Abu na gaba da zan yi amfani da shi shine aikin ita wannan ƙungiya, kamar yadda na ce, shine ya za a yi mu yi disseminating informations ga nooks and crannies na jihar Zamfara na su san wane ne Dr. Aminu Sanin Jaji, sannan kuma menene manufofansa, me yake, me wani tanadi ya yi. Kowa ya san irin ayyukan da yake yi a lokacin da tun yana ciyaman na local government har ya tafi majalisa, har yanzu da yake a majalisar, an ga abubuwan da yake na alkhairai na son ci gaban jihar Zamfara, son ci gaban mutane, maza, mata, matasa da sauransu. So da izinin Allah za mu shiga lungu da saƙo, da izinin Allah da kanmu za mu je da ƙafafuwanmu da jikinmu domin a ganmu, mu ga mutane, mu yi abin da ya kamata da izinin Allah. Abu na kusa ga na ƙarshe da zan yi amfani da shi, an samu rashe-rashe musamman a tafiyar mu ta Jajiya. Muna yin ta'aziyya ga iyalai da shi kai ne His Excellency Dr. Aminu Sani Jaji, dukkanin jagororin Jajiya, akan rasuwar aminin mu, abokin mu, dan majalisa mai wakiltar Ƙaura ta Kudu, Honorable Aminu Kasuwar Daji. Allah ya gafarta masa. Hajiya Kulu Dan Kulodo da ta rasu ita ma ba da jimawa ba, muna yi mata ta'aziyya, da dukkanin 'yan uwa musulmi da suka rasu ta hanyar jinya, wasu ta hanyar wani iftila'i. Muna ta'aziyya ga al'ummar jihar Zamfara, muna ta'aziyya ga dukkanin iyalai, musamman ga shi His Excellency Dr. Aminu Sanin Jaji. Allah ya gafarta ma dukkanin mamatanmu, Allah ya ji kansu. Issue na matsalar tsaro da sauran instabilities da muke fama da su a cikin wannan jiha, Allah ya kawo mana sauƙi, kuma Allah ya bamu zaman lafiya mai ɗorewa da ci gaban tattalin arziki a wannan jiha. Muna godiya sosai, muna godiya sosai ga His Excellency Dr. Aminu Sani Jaji, ga Honorable Ishaka Ajiyan Anka, ga Honorable Aliyu Abubakar MC, ga Honorable Nasiru Yari Anka, Honorable Nasiru Alaramma Sanin Jaji, Honorable Aliyu Sanin Jaji, da dukkanin muƙarraban Jagoranmu kuma shugaba His Excellency Dr. Aminu Sani Jaji. Muna godiya ga kowa da kowa. Allah ka ba mu nasara a cikin wannan tafiya. Wannan kujera da muke nema nan, muke nema ga Allah ta gwamna a 2027 ta His Excellency Dr. Aminu Sani Jaji, ya Allah, babu wanda ke bada mulki sai kai. Ya Allah, ka baiwa wannan bawan Allah, kuma ka taimake shi, kuma ka zama gata, ka zama kai ne idonsa, kai ne hannunsa, kai ne dukkanin mai shiga cikin lamarinsa domin cika alƙawalukan da aka yi ko inda za a yi ma a nan gaba, domin samar da jihar Zamfara mai ɗorewa, jihar Zamfara mai cike da ci gaba da kuma samun ci gaban tattalin arziki. Da wannan nake cewa ina godiya ga mu baki ɗai, kuma muna neman addu'a da shawarwari a cikin wannan ƙungiya ta mu ta Jaji Project Promoters, wato JAF. Allah ya sanya albarka a cikin wannan tafiya tamu. Allah ya sanya albarka a cikin dukkanin ƙungiyoyi da tafiya ta wannan gida na Jajiya. Allah ka ba mu cikakkiyar nasara. Na gode sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba mu ce ba za mu yi mu'amala da social media ba, wanda yanzu duniyar da muke ciki, social media tana covering a very large space wanda ake ƙoƙarin isar da saƙo. But honestly speaking, ita wannan tafiya mun ƙirƙiro ta ne domin mu ta yi physical propagations, kuma physical public enlightenment, da kuma physical contact na mutane, domin mu fahimtar da mutane, number one, wane ne His Excellency Dr. Aminu Sanin Jaji, menene, wane ne shi, me ya kunsa, menene manufofinsa, me yayi achieving a baya. Kuma wannan has to do with public enlightenment. Muna iya zuwa gidajen jaridu, gidajen rediyo, gidajen televisions, town hall meetings, duk za mu shirya da izinin Allah as time goes on, da kuma faraga da muka samu gwargwadon hali. Sannan kuma mu hitar da manufofinsa, mu gayi ma jama'a a yi weighing wannan dai mulki da muke nema, Allah ke ba da shi, kuma a wurin Allah muke nema. Ba mu dogara ga mutum guda ba a cikin jihar Zamfara ko a Najeriya ko a wani wuri da muka ce ala dole mun dogara ga wani shi zai ba His Excellency Dr. Aminu Sanin Jaji. Ko yaushe bawa in yana nema, ya nema a wurin Allah, domin Allah shi ke bayarwa. So don haka mun yi believing kuma muna da optimism na cewa da izinin Allah, Allah zai bamu, saboda niyyar mu kyakkyawa ce. Babu wanda muke ƙoƙarin mu cutar ko mu aibanta in ba mu ga jihar Zamfara ta ci gaba ba. Abu na gaba akan ita leadership na wannan tafiya, kamar yadda na ce, ko a state structure da muka yi, a matsayina na state chairman, za mu ƙara dibawa, mu ƙara zaƙulo mutane domin mu dai tafi tare, domin ita wannan tafiya ba wai ta mutum ɗaya ba ce ko biyu ko uku, tafiya ce ta duk wani wanda ke kishin jihar Zamfara kuma yana da sha'awa akan tafiyar His Excellency Dr. Aminu Sanin Jaji. Bayan wannan, akwai local government coordinators, wanda zan yi amfani da wannan dama in sanar da dukkanin local government coordinator na Jaji Steering Committee, da izinin Allah za mu neme su, za mu gaya za a yi mu haɗa hannu da su mu hitar da local government structures. Duk da yake muna da namu da muka yi itemizing, amma za mu ɗan yan canje-canje, mu ga mun yi marrying daga wasu amintattun mutane da suke gani a suna cikin tafiyar su a 14 local government. Da izinin Allah za mu yi co-opting wasu mutane a ciki domin mu tabbatar da an samu mutane mafi nagarta, mafi dacewa a cikin wannan tafiya. Don haka duk wanda yake da interest a cikin wannan tafiyar, da izinin Allah yana ciki, kuma mun sanya shi tsundundun, kuma za mu ma ci gaba da neman waɗanda ba su shigo ba domin su shigo domin samun nasara. Abu na gaba da zan yi amfani da shi shine aikin ita wannan ƙungiya, kamar yadda na ce, shine ya za a yi mu yi disseminating informations ga nooks and crannies na jihar Zamfara na su san wane ne Dr. Aminu Sanin Jaji, sannan kuma menene manufofinsa, me yake, me wani tanadi ya yi. Ko.
Kowa ya san irin ayyukan da yake yi a lokacin da tun yana ciyaman na local government har ya tafi majalisa, har yanzu da yake a majalisar an ga abubuwan da yake na alkhairai na son ci gaban jihar Zamfara, son ci gaban mutane, maza, mata, matasa da sauransu. So da izinin Allah za mu shiga lungu da saƙo, da izinin Allah da kanmu za mu je da ƙafafuwanmu da jikinmu domin a ganmu mu ga mutane, mu yi abin da ya kamata da izinin Allah. Abu na kusa ga na ƙarshe da zan yi amfani da shi, an samu rashe-rashe musamman a tafiyar mu ta Jajiya. Muna yin ta'aziyya ga iyalai da shi kai ne His Excellency Dr. Aminu Sani Jaji, dukkanin jagororin Jajiya a kan rasuwar aminin mu, abokin mu, dan majalisa mai wakiltar Ƙaura ta Kudu, Honorable Aminu Kasuwar Daji. Allah ya gafarta masa. Hajiya Kulu Dan Kulodo da ta rasu ita ma ba da jimawa ba, muna yi mata ta'aziyya da dukkanin 'yan uwa musulmi da suka rasu ta hanyar jinya, wasu ta hanyar wani iftila'i. Muna ta'aziyya ga al'ummar jihar Zamfara, muna ta'aziyya ga dukkanin iyalai, musamman ga shi His Excellency Dr. Aminu Sanin Jaji. Allah ya gafarta ma dukkanin mamatanmu, Allah ya ji kansu. Issue na matsalar tsaro da sauran instabilities da muke fama da su a cikin wannan jiha, Allah ya kawo mana sauƙi, kuma Allah ya bamu zaman lafiya mai ɗorewa da ci gaban tattalin arziki a wannan jiha. Muna godiya sosai, muna godiya sosai ga His Excellency Dr. Aminu Sani Jaji, ga Honorable Ishaka Ajiyan Anka, ga Honorable Aliyu Abubakar MC, ga Honorable Nasiru Yare Anka, Honorable Nasiru Alaramma Sanin Jaji, Honorable Aliyu Sanin Jaji da dukkanin muƙaraban jagoranmu kuma